أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne mana maraba lale da zuwan wannan wata mai albarka, wata na ma'abocin alkhairi, watan azumin Ramadanu. Kamar yadda muke bayani, 'yan uwa, cewa Manzala sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda sai na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito cewa idan watan Ramadan ya shigo, ana buɗe ƙofofin aljanna, wadda a wata ruwayar yana cewa a farkon dare na watan Ramadanu ana ɗaɗɗaure shaidanu wanda suke makangara na aljanu, ana ɗaɗɗaure su. Sannan kuma ana kulle ƙofofin wuta, ba za a buɗe wata ƙofa ta wuta ba, ko ƙofa ɗaya ba za a buɗe ba. Sannan kuma Allah yana buɗe ƙofofin aljanna, ba za a kulle ko da ƙofa ɗaya daga waɗannan ƙofofin aljanna ba. Sannan a kowane dare Allah yana sanya mala'ika daga cikin mala'iku, Allah yana sanya wani mala'ika ya yi shela cewa ya kai mai neman alkhairi, to matso, domin an bubuɗe ƙofofin alkhairi. Mana ga dama ta samu, cikiya ake, duk mai neman alkhairi, mai sanya aikata alkhairi, to fa ga dama ta samu, ga lokacin aikata alkhairai da ake buƙata a kowane lokaci. Lokaci ne da ake so aikata alkhairi, amma babu kamar wannan. Saboda haka mai neman aikin alkhairi, to ka matso gabato. Ya mai neman sharri, mai neman aikata sharri, ka takaita, domin wannan watan ba watan aikata sharri ba ne. A kulle yaumin, tun daga farkon watan Ramadan har ƙarshen sa, a kullum sai wani mala'ikan sai ya zo ya yi shela: mai neman alkhairi, ga dama ta samu. Wanda kai aikin ka sharri ne, to fa ka bari, ka takaita, ka bari. Wannan wata ba wa aikin wannan ba ne, ba lokacin aikata aiki irin wannan ba ne. Kuma manzo Allah yake cewa Allah ina da ababen yantawa ga barin wuta a kowane dare a watan Ramadan ɗin. Kullum akwai bayan da sun cancanci azabar Allah, amma sakamakon wannan wata mai albarka Allah subhanahu wataala yake yanta su ga barin wuta. Da haka ya yan uwa, sani cewa wato ya kamata ga dukkanin mutum ya tarbi watan Ramadanu da hannu biyu, ya farin ciki da zuwansa, ya kuma himmatu da aikata alkhairi a cikinsa, ya zabura, ya faɗakar da kansa, ya yi ɗamara, ya shiri na aikata ayyukan da za su kusanta shi ga Allah, ya yi ɗamara na nesata dukkanin wani ayyuka da za su nesanta shi ga barin su Allah subhanahu wata'ala. Wajibi ne lallai mu tsaya mu raya yinin nan namu na dukkanin wannan wata da yin azumi, mu kuma raya dararensa da tsayawa wajen abin da ya shafi sallah ta tarawihi da kuma abin da ya shafi sallah tahajjudi da shauran daina wafil alkhairi na shauran karatun Alkur'ani da abubuwa na alkhairi waɗanda Allah yake son bayin da suke aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa sahabbansa bushara da gabatowar watan Ramadan. Da zarar Ramadan ya zo, manzo Allah sama har bushara yake wa sahabbansa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin sai na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallama ya kasance yana yin bushara, yana wa sahabbansa bushara, yana cewa watan Ramadanu ya zo muku, wata mai albarka, watan da Allah subhanahu wataala ya wajabta muku azumtarsa. A cikinsa ake buɗe ƙofofin aljanna, a cikinsa ake kukkulle ƙofofin jahannama, a cikinsa ake sa ƙuƙumi ga ainihin shaidanu, a cikinsa akwai wata guda ɗaya wanda ya fi wata 1000, wanda duk Allah ya haramta wa alkhairin wannan wata, to fa Allah ya haramta masa dukkanin alkhairi. Duk wanda Ramadani izo da irin tare da irin wannan alkhairai da Allah subhanahu wataala yake saukarwa a wannan wata.
Duk wanda bai samu ba, to wannan shine wanda ya rasa dukkanin alkhairi. Yasa wasu daga ainihin magabata suke cewa ai wannan shine asali da mumine suke wa junansu farin ciki da zuwa Ramadanu. Ya mun shi watan Ramadanu, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kasance yana yi wa sahabbansa irin wannan, ina musu maraba lale da ainihin zuwan watan Ramadanu, wanda shine munasabar wannan zama namu na yau, maraba lale da zuwan wannan wata, maraba lale ga dukkanin muminai masu shirin azumtar wannan wata. To wannan shine asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka lalle ku yan uwa za mu duba mu ga ta yaya ba za mu wa junanmu bishara ba da wani lokacin da Allah yake rufe ƙofar wuta. Ta yaya ba za mu wa junanmu bishara ba da lokacin da ake kukume shaidanu waɗanda suke ɓata ayyuka na bayin Allah muminai wanda suke aiki na gari domin kusanci ga Allah, su kuma suke son su ga sun raba su da Allah, sun daɗe su ga barin waɗannan ayyuka. Da haka ashe dukkanin mai hankali zai farin ciki da zuwan Ramadanu, kuma zai yi bishara ga ainihin wato da zuwan wannan Ramadanu. Saboda haka domin me? Domin babu wani zamani da i kama da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallama yana cewa watan Ramadanu ya zo muku, watan Ramadanu ya zo muku, shine shugaban watanni. Sai manzala ce marhaban bihi wa ahlan, maraba maraba, wannan wata, watan azumi ya zo muku da albarkatu, duk abin da ake nema na albarka to manzala sama ya ce Ramadanu ya zo da shi. Saboda haka duk wani mai neman albarka to ga watan albarka. Manzala sama ya ambaci Ramadanu da watan albarka. Manzala ya ce mamakin girman mai ziyarar da zai zo, ziyara ce ya kawo, ka kusan mai ziyara ba zama ike ba, in ya zo tafiya zai. To saboda haka ga wani mai ziyara nan mai girma, ga wani mai ziyara nan ma'abocin alkhairi, ma'abocin albarka ya zo, to da haka fa zai tafi. To haka manzo Allah yake ga sahabbansa. Da haka ya zo a cikin wani hadisin, Annabi sallama yana cewa da sahabbansa, yana cewa da mutane sun san abin da yake cikin Ramadanu na alkhairi da albarkatu, wallahi da al'ummata sun yi burin ya zama Ramadanu shekara ɗaya ce, ba wai wata ɗaya kwana 30 ya zo ya shige ba. A'a, a kwana a shekara guda wata 12 da duk al'ummar manzan Allah za su ta burin cewa ina ma wannan wato shekarar kullum ma duk wani wata ma Ramadanu ne. A wani hadisin manzo Allah sama ya kasance yana yin addu'a da cewa Allah ya kawo Ramadanu. Da zarar watan Rajab ya shiga, manzo Allah sama yakan ce Allah ka yi mana albarka a cikin watan Rajab da Sha'aban, Allah ka kai mu Ramadanu, Allah ka kai mu Ramadanu, Allah ka kai mu Ramadanu. Kullum addu'ar manzo Allah tun daga watan Rajab har Ramadanu ya zo, addu'ar manzo Allah sama yake kenan. Shi yasa magabata na kware, Allah ya kare da gare su, sun kasance suna yin addu'a wata 6 cewa Allah ya kai su Ramadan. Tun wata 6 suna addu'a Allah ya kawo mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. Sannan idan Ramadanin ya zo ya shige, suna yin wata 6 Allah ya karɓi abin da suka yi na ibada a Ramadan. Saboda haka duk shekarar su addu'ar Ramadan shi, shekara 6 fatan Allah ya kawo Ramadan, shekara 6 abin da muka yi a Ramadan na qiyamul laili, na karatun Alkur'ani, na zikiri, na azumi, na sadar da zumunci, na dukkanin wasu dangogin ibadu da muka yi, Allah ka karɓe su. To wannan shine tada ta magabata na ƙwarai da suka gabata. Da haka mu sani ya yan uwa, mu sani cewa yanzu ga Ramadanu ya sauka a farfajiyar mu, wata mai girma, taro ne mai ma'abocin girma. Allah ya keɓance wannan wata daga shauran watanni da ɗaukaka da ƙarin girma. Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah ya wajabta azumi a cikinsa domin me? Domin godiya bisa waɗannan dangogin ni'ima da waɗannan dangogin darajoji da Allah subhanahu wataala ya bamu ya game mu a cikinsu. Allah ya sanya azumtar wannan wata ɗaya daga cikin wato gini ginshiƙai na wannan addini na musulunci, wanda in ka ɗauke to addini ba zai tsaya ba in babu shi. Saboda haka azumi yana ɗaya daga cikin ginshiki ko ɗaya daga cikin ginshiƙai na wannan addini. Manzo Allah sama ya kuma sunnanta wa al'ummarsa tsayawa dararensa da yin tarawihi da sauran ibadu na cikin dare. Manzo Allah sama ya sunnanta wa dukkanin al'umma ta sa, domin wata ne na albarkatu da alkhairai kamar yadda muka faɗa, wata ne da Allah yake amsa addu'o'i. Da haka wajibi ne yan uwa Mu yi ƙoƙarin yin addu'a, kar kai nawa ko dare ko rana ko yammaci da yin addu'a. Kai ta yin ainihin wato ambaton Allah, kai ta yawaita addu'a, musamman a irin zamani da muke ciki da irin wannan hali da muke ciki, wanda manzo Allah sallama ya faɗa cewa zamani zai zo wanda babu wanda zai tsira daga cikinku sai wanda ya yi addu'a irin addu'ar wanda ruwa ya ci. Don haka yan uwa, duk irin halin da kake ciki ko muke ciki ko ƙasa take ciki ko kuma kowane ma irin al'umma muke ciki, to mu nemi yayewa daga Allah. Ga watan addu'a nan ya zo. Watan addu'a shine watan Ramadan ɗin nan. Saboda haka mu yi addu'a, mu ɗora matanmu akan addu'a, mu ɗora 'ya'yanmu akan addu'a, mu yi addu'a a makarantunmu, mu yi addu'a a masallatanmu, mu yi addu'a a dukkanin guraren zamanmu. Watan Ramadanu wata ne na addu'a, wata ne da Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Allah ya yi alkawarin amsa addu'ar mai azumi. Allah ya yi alkawarin amsa addu'a a watan Ramadanu. Allah ya yi alkawarin amsa addu'ar da aka yi ta cikin dare. Saboda haka akwai munasabati da yawa wato na amsa addu'ar bayi da Allah subhanahu wataala ya alkawarta musu cewa idan sun yi addu'a, to Allah subhanahu wataala zai amsa musu. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana watan Ramadanu wata ne na addu'a, wata ne da Allah yake zobe duk wani tuba-tubai. Akwai ayyuka abin da zaka yi na tuntuɓe ba da nufi ba, Allah subhanahu wataala sai ya gafarta wa bawa. To wata ne da ake samun wannan, wata ne da Allah yake ninninka hasanoni, wata ne da Allah subhanahu wataala yake yanta bayi ga barin wuta, wata ne wanda ba za a taɓa kwatanta wani wata da shi ba. Lokuta ne masu tsada waɗanda ba za a taɓa kwatanta wasu lokuta da su ba. Babu lokacin da ya fi wato wannan wato wata tsada, babu wani wata da ya fi wannan wata tsada, babu wani lokaci da ya fi waɗannan lokuta da muke shiga, babu lokacin da ya fi su tsada. Saboda haka lokuta ne masu tsada. Lalle yan uwa mu miƙe mu yi ƙoƙari wajen ribatar su, wajen cin moriyar waɗannan watanni, wanda an faɗa cewa wannan wata hasana guda ɗaya a cikinsa daidai take da hasana 1000 a cikin wani watan Ramadanu. A idan kai aiki da Allah zai baka lada ɗaya tak a wani watan ba Ramadanu ba, idan a Ramadanu ne to lada 1000 Allah zai baka. Idan kai aikin da Allah zai baka lada 1000 a wani wata na Ramadanu, to idan kai aiki a Ramadanu 1000 so 1000 Allah zai baka, miliyan 1 Allah zai baka. Saboda haka bonanza Allah yake yi, so yake ka cimma aikin da rayuwarka ma in ta zo ƙarshe to ka cimma aikin watakila da baka yi shi ma a baya ba. To haka Allah yake ninka ayyukan nan, dukkanin hasana ɗaya Allah yana ninka ta so 1000. Haka nan farilla guda ɗaya da bawa zai yi ta yi daidai da farilla 70 da za a yi ga wani Ramadanu ga wanda Allah ya karɓi farillarsa. Wato misali yanzu sallar azahar guda ɗaya da bawa zai yi a watan Ramadanu daidai take da ainihin sallar azahar 70 wadda za ka yi a wani watan Ramadanu. Hakanan la'asar ɗinka an ninka ta 70, magaribarka ninki 70 ci, ishakka ninki 70, asubahinka ninki 70. Ashe wannan ibada ka kawai farillar ka ta yi ne ɗaya ta kwana 70 ci. Haka duk Ramadan ya shige, duk farilla da kai guda ɗaya haka Allah ke ninka su. Sannan kuma bai wato Allah subhanahu wataala, haka kuma Allah subhanahu wataala yake bayan sa. Idan haka Allah subhanahu wataala yake ninka kuma shauran kuma ayyuka, su ma ayyuka da bawa yi haka shi ma Allah subhanahu wataala yake ninka masa. Dan haka ashe yan uwa, duk wanda bai ci riba ba a wannan wata, a wannan watan kuma zai ci riba. Idan aka ce ga wannan wata aka yi sake aka yi kasala, to a wannan watan ne kuma za a zage dantse za a ba Allah. Duk wanda bai kusanci ubangijinsa ba a wannan wata, a yaushe yake shirin kusanta ubangijin nasa? Duk wanda i nisa da Allah a wannan wata, a yaushe ne yake ganin zai matso zuwa ga Allah? Saboda haka ashe babban alkhairi, babban farin ciki ga wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi ya cafi wannan wata da tsarkake aiki da kyakkyawan tuba zuwa ga Allah da kuma zage dantse wajen ibada da yin aiki na gari a wannan wata. Ya tsarkake gabansa gabarin saba wa Allah, ya tsarkake gabansa gabarin dukkanin wasu abubuwa waɗanda suke munana. Don haka kar mu zama masu nawa, Kar mu zama masu sakaci, kar mu zama masu aikata dangogin saban Allah, ko da ko dangin saban da muke ganin kamar ba komai ba ne, kamar zama wato da yin gibar mutane, ka gani, da irin ƙarya da shauran majalisai na surutu na shirme waɗanda ba za su kusanta mu ga Allah ba, la'alla ma su jawo mana zunubi, domin wataƙila za mu ci naman ƴan uwanmu a ciki. To wajibi ne duk waɗannan abubuwa, yan uwa, mu taka birki, mu tsare kanmu ga barin wannan. Lalle ya zama cewa jikinmu mun horar da shi da ainihin ibada a cikin wannan wata. Ya zama cewa ko wani guri, a kowane lokaci mu ya zama mun shagaltar da harshen mu da ambaton Allah, maimakon zantuttuka na shirme, na hayaniyar gari da za mu cinye lokaci, mu ci awa 1, awa 2 a majalisa ana hira, ana musu, kila ma ija'i zuwa ga wata husuma ko ija'i zuwa ga faɗin abin da zai zama ya fusata Allah subhanahu wataala. Da haka wajibi ne mu ga cewa mun tsarkake harshen namu, maimakon hakan mu shagaltar da shi da ambaton Allah. Harshen mu zama yana ɗanyen ɗanye da ambaton Allah ko da yaushe. Ya zama zuciyarmu ta shagala da ambaton Allah. Kar mu shagala da ambaton wani, wani, wani. Duk ba Ramadan ba wannan lokaci ba ne. Mu tsaya zuciyarmu mu shagaltar da ita da Allah, harshen mu mu shagaltar da shi da Allah, gaban mu mu shagaltar da su da Allah. Saboda haka mu yaye kanmu gabarin aikata haramun, mu yaye kanmu gabarin aikata dukkanin abin da yake Allah subhanahu wataala baya so, zai kuma yi fushi da mai aikata wannan. Mu kusanta kanmu zuwa ga cin halal da aikata abubuwan da suke nagari. Mu kame ganin mu gabarin haramun, mu kame harshen mu gabarin kace nace da shauran duk irin waɗannan abubuwa. To wannan shine babban abin da ake nema ga dukkanin wanda Allah subhanahu wataala ya nuna wa wannan wata na azumi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin sai na Abu ainihin Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba gare mu a cikin ƙarshen watan Sha'abana. Manzo Allah yake cewa, to ga fa watan Ramadanu nan, watan Ramadanu wata ne na haƙuri, haƙuri kuwa sakamakonsa aljanna. Ashe duk kakkace kana fushi, wai kana Ramadanu ai yunwa, kana cikin yunwa, in an taɓa ka shikenan sai faɗa, sai hayaniya, sai zage-zage, sai da kire. To Ramadanu haƙuri yake koyawa. Manzo Allah ya ce wata ne na haƙuri. Mu daure zuciyarmu, mu kama zuciyarmu, mu fi ƙarfin zuciyarmu, kar mu ta faɗa da junanmu, kar mu ta hayaniya da junanmu, mu kyautata tsakanin mu'amala da 'yan uwanmu. Shi sa ma aka ce watan kyauta ne, watan muwasati ne. Domin me? Duk sanda ka zama mai miƙawa, za ka miƙa kana jin daɗi, wanda zai karɓa shi ma zai karɓa yana jin daɗi. To waɗannan muke so, ake so a raya tsakaninmu, mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu, kada mu zama muna ta kamar 'ya'yan kunama a junanmu. Duk wanda aka taɓa babu haƙuri, babu haƙuri. To manzala ya ce shi Ramadanu dai wata ne na haƙuri, shi kuma haƙuri sakamakonsa aljanna. Ashe kamar manzala ya gaya mana cewa haƙuri wato shi wato a kodayaushe yana sabbaba wa bawa samun aljanna. To kuma musamman ma yin haƙuri a watan Ramadanu. Manzo Allah sallama yana faɗa, yana cewa salloli guda biyar ɗin nan, wato azhar, la'asar, magriba, isha, asubahi, da kuma juma'a zuwa wata juma'ar, Ramadanu zuwa wani Ramadanu, manzo Allah ya ce suna kankare dukkanin zunuban da aka aikata tsakaninsu, amma mutukar an nisanci manya-manyan zunubai. In dai an nisanci manya-manyan zunubai, to duk waɗannan tun daga Ramadanu har zuwa wani Ramadanu mai kankarewa ne ga abin da ke tsakaninsa na zunubai in an nisanci manya-manyan zunubai. Saboda haka yan uwa, lallai mu shagalta da aiki na gari, domin me? Ramadanu baya zamowa mai kankare abin da ke tsakaninsa sai idan an tsaya da haƙƙin Ramadanu inna, kamar yadda muka bayanin me haƙƙin Ramadanu a baya, to sai idan an tsaya da shi. Da haka uwa, mu gode wa Allah, mu yi ƙoƙarin gasa cikin aikin alkhairi. Mu gode wa Allah da zuwa Ramadanu, mu gode wa Allah da in raya mu da ganin wannan wata na Ramadanu. Da yawa akwai waɗanda mun yi Ramadanu da su waccan shekara, amma wannan shekarar ba sa nan, Allah bai nuna musu ba. Wasu sun ga Ramadanu a cikin ƙoshin lafiya, amma a Ramadanu nan yanzu suna nan a kwance. Amma mu gashi Allah ya nuna mana Ramadanu, alhamdulillahi muna cikin lafiya, kuma gashi muna raye, muna cikin ƙoshin lafiya. Don haka me ya kasance, me ya rage gare mu shine mu yi amfani da wannan dama da Allah ya bamu, mu yi amfani da wannan raya mu da Allah ya yi, mu yi amfani da wannan ƙarfi da lafiya da Allah ya bamu wajen sarrafa ta a cikin bin Allah ɗin nan. Shine godiyar ni'imar da Allah ya yi mana. Mun gode wa Allah kenan bisa ni'imar.
Amma idan muka tsaya muka ce ba mu sarrafa ta cikin bin Allah ba, to mun wa Allah tutur, ba mu gode ba da irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yi mana. Don haka lallai wannan shi babu arziki, dukkanin arziki sai ga wanda ya zama mai kyautata biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai kyautata biyayya ga dukkanin dangogi na abubuwan da shari'a ta zo da su a cikin wannan wata na Ramadanu, domin ya dore a bayan Ramadanu. Saboda haka arziki, dukkanin arziki shine ga wanda aka karɓi wannan wata, azuminsa na wannan wata, aka karɓi ibadarsa ta wannan wata, aka karɓi ayyuka na gargaru da i a wannan wata. Wannan shine gama samun arziki. Tsiyata, dukkanin tsiyata shine ta tabbata ga wanda i sakaci, yayi wasa har wannan alkhairai na wannan wata suka tsere masa. Saboda haka lallai yan uwa mu yi ƙoƙari mu bauta wa Allah, muna ainihin wato da a tasa, mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan lokaci, wanda insha Allahu akwai abubuwa da ake so mu zama a kansu har wato ɗaya guda 73, waɗanda su ne waɗanda za mu yi ta bayani a kansu in Allah ya yarda har tsawon wannan wata, idan Allah subhanahu wataala Allah ya raya mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa daga gare mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sanya mu wanye da alkhairi dukkanin abubuwa da ainihin Allah yake bayarwa na alkhairi a cikin wannan wata. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu waɗanda Allah yake yantawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sanya mu daga cikin su, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya karɓa daga gare mu. Kuma muna addu'a ga wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa ci gaba, Allah ya biya, Allah ya bunƙasa shi, Allah ya zai wannan ce ai gudunmuwa da suke bayarwa ga musulunci, to Allah ya kawo musu gudunmuwa ta ko ina, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.